أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله الذي نحبه ونتبعه والذي نحترم من يحترمه ونعادي من يمسه بسوء من قول أو عمل. صلوات ربي وتسليماته عليه الذي وصفه في قرآنه العظيم فقال: وإنك لعلى خلق عظيم. ووصفه في القرآن أيضا: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من صار على دربه واتبع هديه إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'du, ‘yan uwa musulmi, na farawa da gaisuwa ta addinin musulunci wace fiyayyen halitta, annabin rahma, baban Alƙasim, farin jakada, abin alfahari na abin alfaharinmu, abin alfaharin duk wani musulmi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan lokaci inda muka haɗu daren Asabar, yau Juma'a, a wannan waje da ya fi ko'ina daraja a doron duniya, masallaci ɗakin Allah, ba don komai ba sai don tunatar da 'yan uwa da kanmu da kanmu akan abin da ya shafe mu na addinin musulunci. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana waɗannan fuskoki masu annuri, fuskokin da muke fatan za mu haɗu da su insha Allah a Darussalam, a fadan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. A kafin mu ce komai, muna ba da haƙuri domin kun san ita rayuwa, wa ma sha'una illa an yasha Allah. Duk da ka kai da sanka da shirinka domin ka yi abu, hakan ba zai yi ba sai dai idan Ubangiji ta'ala ya so abin ya yi yadda kai ka shirya. Amma duk shirin da Ubangiji ya yi kuma shine shirin da ya fi kowanne. To saboda haka muna ba da haƙuri saboda lattin da muka samu. Kamar yadda kowa ya sani, wannan majalisi majalisi ne na babban malaminmu a Sheikh Alhafiz Dr. Usman Danjuma Gwani hafizahullah, wanda ya saba gabatar da littafin Halil Masail a daidai wannan lokaci. Amma cikin hikimar Allah, Allah ya kawo jarabawa, iyalin shi tana kwance ba ta da lafiya, an mata aiki a asibiti, inda yanzu daga asibitin ma ni ma nake, kuma na bar shi ma yana bayana shi ma. To yau da safe yan uwa suka kira ni, Alhaji Aminu, Allah ya saka mai da alkhairi, ya ce ga abin da yake akwai, saboda hidimar asibiti dakta ba zai samu daman gabatar da karatu yau ba. Amma ɗalibai yan uwa suka ce a nemo almajirin dakta domin ya zo ya tunatar da mu abin da muka sani. To kun san wannan umarni ne, saboda haka kawai na ce to babu damuwa insha Allah. To za a yi haƙuri da abin da za a ji, domin ba wani shiri aka yi ba, abu ne aka ce a yi shi yau ɗin nan, kuma muka zo yau za mu gabatar. To karatun namu ta za ku ji shi kamar hatsin bara, a nemo na a ɗebo na a ɗebo can, amma fatar mu shine kaɗan ɗin da za mu faɗa Allah ya sa albarka a ciki. Na'am, abin da na so mu yi magana a kai, mu ƙarar da kanmu ko mu tunatar da kanmu, shine ladduba da haƙoƙin 'yan uwan juna musulmai kenan. Akwai abubuwan da ya kamata a matsayinmu na musulmi muna mu'amala da junanmu, akwai abubuwan da ya kamata mu gane wayannan abubuwan ba wai privilege idan kai ma mutum ba wai privilege kamai ba, ba wata alfarma kamai ba, a'a, hakkin shi ne, shari'a ta tabbatar maka dole ne ka yi masa. To in Allah ya ba mu aran lokaci, duk da na san lokaci ya tafi, akwai haƙoƙi kamar guda 22 da muka rubuta ko muka zo da su a rubuce, wanda za mu yi ƙoƙari mu ɗan ɗiga ɗan ba kaɗan kaɗan dai mu taɓa su, saboda sai daga ƙarshe sai ka gane a wayannan haƙoƙin da aka faɗa da ladduban, waɗanne ne kake iya kiyaye ma 'yan uwanka musulmai, sai ka ƙara himma a kai. Waɗanne ne kuma kake da naƙasu a kai, ko baka lura ba, ko baka san ma muhimmancinsu ba, ko baka san haƙƙin shari'a ta ce haƙƙin ɗan uwan musulmi ne a kan, sai kuma kai ƙoƙari ya zamanto ka ɗabbaƙa su domin ka samu ladan da yake ciki. Allah ya sa mu dace duniya da lahira. To duk musulmi ya yi imani cewa akwai haƙoƙi na ɗan uwan shi musulmi a kan shi.
Saboda haka dole ya kiyaye waɗannan haƙoƙin, dole ya san cewa waɗannan abubuwan ibada ne da Ubangiji Ta'ala ya sa shi ya yi, kuma hakan kiyaye su da aikata su yana kusanto da musulmi zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala mahaliccinsa. Wayannan haƙoƙi da ladubba Allah ya wajabta mana su akan mu dukkan musulmi, kuma dole mu yi ƙoƙari mu kiyaye su, saboda yin hakan wato ɗa'a ne da biyayya ga Allah da kuma neman kusanci gare shi. Daga cikinsu abu na ɗaya shine an yusallima alaihi idza laqiyahu qabla an yukallima. Duk lokacin da musulmi da musulmi suka haɗu, farkon abin da shari'a ta ce haƙƙin ɗan uwanka musulmi ka mai kafin ka yi mai magana, kowace irin magana ce ko damuwa ce da kai, to ka fara yi mai sallama, ka ce mai assalamu alaikum wa rahmatullah, kuma sai ka yi musafaha, wato a gaisa kenan in akwai damar gaisawan. Shi kuma wanda aka ce mai assalamu alaikum wa rahmatullah, to shi ma hakki ne, dole ne shi kuma akan shi mai da wannan sallamar. Ko ba ka shiri da mutum, in dai har ya ce maka assalamu alaikum wa rahmatullah, ko ya ce maka assalamu alaikum, ko ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, in ya cika ta cikakkiya, to dole ne a kanka, lazim kai kuma sai ka mayar mai. Idan ya ce maka assalamu alaikum, za ka ce mai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, cikakkiyar mai da sallama kenan. Wannan kuma ba yin ka ba ne. Allah Ta'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani a Suratul Nisa'i aya ta 86, Allah ya ce wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Yayin da aka muku wata gaisuwa ta addinin Musulunci, sallama kenan, sai Allah ya ce ku mayar da amsa bi ahsana minha, da abin da yafi abin da aka gaya muku. Idan mutum ya ce maka assalamu alaikum, yana da lada 10, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai kuma sai ka ce mai wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, ka cika lada 30 kenan. In ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullah, lada 20, shine bi ahsana minha aw rudduha. Idan kai ko baka so ka tafi tashar rahama, sai ka ce to wa alaikumus salam. Ya ce assalamu alaikum, ka ce mai wa alaikumus salam, shine aw rudduha, ko kuma yadda kwatankwacin abin da aka gaya muku. Wannan haki na farko kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa a cikin wani hadisi, yake cewa yusallimu ar-rakibu ala al-mashi wal mashi ala al-qa'id wal qalilu ala al-kathir. Wannan hadisin rawal Bukhari, mujalladi na 6, hadisi na 62. Imam Muslim ya kawo shi hadisi na 1 daidai. Imam Abu Dawud ya rawaito shi hadisi na 5199. Imam Tirmidhi ya kawo shi hadisi na 2702. Ma'anar hadisin shine yusallimu ar-rakibu ala al-mashi, duk lokacin da ya zamanto kana kan abin hawa kana tafiya, to wanda yake kan abin hawa shine zai yi ma mai tafiya sallama, ba wai mai tafiya ne zai fara mai sallama ba. Akasin haka a yanzu, saboda yanzu yawanci mutanen da suke abin hawa, to mutane ne wanda Allah ya ba su wani daga cikin falala na cikin falalar duniya. To maimakon su kiyaye hakkin Allah, su ne kamata su fara yin sallama, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A suna jira mu da muke kafa mu gaishe su. Kaga an saba kenan. Saboda haka wanda Allah ya fawwale musu mota ne, mashin ne, keke napep ne, jirgi ne, duk da abin da kake da shi, doki ne, raƙumi ne, jaki ne, keke ce, in dai kana kai, in ka gone yana tafiya a kafa, to hakkinka ne ka fara mai sallama, in ji waye? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wal mashi alal qa'id, shi kuma mai tafiya, shi ma idan ya zo ya ga wasu mutane a tsaye ko a zaune, to shi mai tafiyan shi ne ya kamata ya musu sallama, ba wai ya jira mutanen da suke tsaye ko suke zaune su mai sallama ba, ai su mai sallama ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa wal qalilu alal kathir. Idan ko mutane ne suka zo gungun mutane kashi biyu, to waɗanda zai su ne masu ƙarancin lamba, waɗanda ba su da yawa, su ne ya kamata su fara yi ma masu yawa sallama. Masan mutane uku suna cikin tafiya, sai suka haɗu da mutane 10, to waɗannan mutane ukun su ne ya kamata su fara gabatar da sallamar musulunci, ba wai su jira wa'yancan, ko da yara ne ko waɗancan ɗin, ya kamata su kaɗan ɗin su fara gabatar da sallama, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A wani hadisin kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal mala'ikata ta'jabu ala min al-muslimi yamurru ala al-muslimi wa la yusallimu alaihi. Mala'iku suna jin mamaki, abin ma ɗaure musu yake, wai su ga musulmi ya zo ya ga musulmi ya wuce shi bai mai sallama ba. Abin sai ya zamanto abin mamaki ga mala'iku. Mutuna lokacin da duk mala'iku suka zo ɗaukar ran musulmi mumini, da me suke zuwa mai? Sallama. Idan an shiga aljanna, menene gaisuwan aljanna? Sallama. To wannan abin sai ke ba mala'iku mamaki, Yau ga musulmi ya haɗu da musulmi, amma ya sun wuce juna ba su ma junan sallama ba, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na gaba, manzo Allah sallallahu ya ƙara cewa wani hadisi yake cewa wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Sallama ba wai sai na san wane ba, kamar yadda yanzu mu muka ɗauka. In ka zo ka ga mutane suna zaune, ba ruwanka da su, sai dai akwai wanda ka sani sai ka mai sallama. To wannan ba karantar musulunci ba ne. Manzo Allah sallallahu ya ce ka karanta sallama, wato kai sallama ala man arafta wa man lam ta'rif, wanda ka sani da wanda baka sani ba. In dai ka zo ka ga dan uwa musulmi, ka mai sallama. Idan kai ka sauke hakkin da manzo Allah sallallahu ko hakkin da Allah ya ce ya daura maka akan shi. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Wa qawlihi sallallahu alaihi wa sallam, a wani faɗin ko manzo Allah sallallahu yake cewa ma min muslimaini yaltaqiyani fayasfahani illa ghufira lahuma qabla an yatafarraqa. Manzo Allah sallallahu ya ce babu wasu musulmai guda biyu da za su haɗu su yi sallama, su yi musafaha, su gaisa kenan da hannu, ya ce illa ghufira lahuma qabla an yatafarraqa, face Allah Ubangiji ta'ala sai ya yafe musu duk kurakuransu kafin su rabu. Yau kana zuwa ka da dan uwanka musulmi ko gaisa, assalamu alaikum wa rahmatullah, wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. To kafin ku rabu da kai da shi, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, as-sadiqul masduq, ko wanda baya ƙarya, to in ji shi ya ce kafin ku rabu Allah subhanahu wataala zai yafe muku, zai gafarta muku zunubanku gaba ɗaya. Idan ka duba Imam Bukhari, Abu Dawud ya kawo wannan hadisin, hadisi na 154, kuma Ibn Majah ya kawo shi hadisi na 3703, Tirmidhi ma ya kawo shi hadisi na 2727.
To mutum ya sallama, mutum bai amsa, ka sami na sami suna zaune.
Na'am.
Na yi musu sallama.
Eh.
Ba su amsa ba.
Shikenan, kai ka sauke nauyinka. Wanda ya fi su daraja, mala'ika Allah zai wakilta a lokacin kai ya amsa maka sallama. Ai ta sallama addu'a ce. Ka ce amincin Allah ya tabbata a gare ka, sai mutum ya ga shi a baya buƙatar ka mai wannan addu'ar. A yayin da kai ya ki baka amsa, Allah ya manzo Allah sallallahu alaihi ya ce Allah zai aiko mala'ika a take, kai kuma ya ce maka wa alaikumus salam wa rahmatullah. Mala'ika shi kuma zai zo ya ce maka kai ma amincin Allah da rahamar Allah da gafarar Allah su tabbata a gare ka. To kaga gwanda ma su ki amsawan ma kenan ai, saboda kai mala'ika ya maka. Allah ya sa mu dace. Abu na biyu, hakkin musulmi akan musulmi shine an yushammitahu idza atas. Yayin da wannan abu ne wanda alhamdulillah a cikin al'umma ko yara ne zaka tarar muna kiyayewa. A duk lokacin da ka ji dan uwa musulmi yayi atishawa, to akwai abin da karantarwar musulunci a kai. Saɓanin yan boko aƙida, wanda boko kuma ya huda su, su kuma sun ajiye karantarwar manzo Allah sallallahu. A lokacin da mutum ya yi atishawa, sai dai ka ce excuse me, sai ya ce sorry, shikenan. Excuse me yana baka haƙuri ne, maybe dan atishawan da ya dan firgita ka, to sorry, shi ma ce mai sorry sorry. Yan boko aqida kenan. To abin da fiyayyen halitta shi kuma ya karantar da mu, sai ya ce duk wanda ya yi atishawa, to hakkin shi na farko abin da yake kan shi an yahmidallah, sai shi kuma sai ma Allah godiya, saboda wani datti ne, cuta ce ka cire daga jikinka, sai kake ma Allah subhanahu wataala da ya baka iko. Saboda ka duba, akwai lokacin da kai da kanka zaka so yin atishawan, kayi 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 ta ki zuwa, ya kake ji? Sai ka ji duniyar nan ba abin da ya maka daɗi, kuma fatan ka shine kawai abin nan ta fito. To sai ka gode ma Allah ya baka iko. Akwai wanda yana nan asibiti, ƙarshen ta ciwon atishawan ne kawai ba iya yi aka kai shi asibiti. To kai da ka iya yi, sai ka ma Allah godiya. To a lokacin da ka yi godiyan ka ce alhamdulillah, to hakkin shi ko musulmi da yake wajen, duk wanda ya ji lokacin da kai atishawa ka ce alhamdulillah, hakkinka ne a kan shi, shi kuma ya mayar maka da addu'a, sai ya ce maka yaghfirullahu li wa lak aw yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Idza atasa, man Allah sallallahu ya ce idza atasa ahadukum falyaqul lahu akhuhu. Duk lokacin da dan uwanku ya atishawa ya ce alhamdulillah, to dan uwan da yake wajen sai ya ce mai yarhamukallah. Ni na yi atishawa yanzu na ce sai in ce alhamdulillah, kai da kaji sai ka ce mun yarhamukallah. Kaga muna ma juna, ni na yi godiya, kai kuma sai ka ce Allah ya mun rahama. To wannan addu'an da ka mun ta cewa Allah ya mun rahama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza qala lahu yarhamukallah, idan ya ce maka yarhamukallah, falyaqul lahu yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Allah ya shirye ku kuma Allah ya shiga ya daidaita al'amuranka.
Kaga duk wannan addu'o'i muke ma juna. Na yi atishawa, na ce alhamdulillah, ka ce min yarhamukallah, sai kuma na ce yahdikumullah, Allah ya shiryar da ku, wa yuslihu balakum, kuma Allah ya daidaita al'amuranka. In harkar kasuwancinka ne, Allah ya daidaita. In harkar ka ne a gida kake fama da uwar gida, Allah ya daidaita. In yara ne suka kangare, Allah ya daidaita. Addu'an tana da girma sosai. To ya kamata mu kiyaye. Manzo Allah sallallahu ya faɗa haka. Idan ka duba wannan hadisi, yana Bukhari ya kawo shi mujalladi na 8 hadisi na 61, Abu Dawud shi ma ya kawo shi hadisi na 97, Imam Ahmad ya kawo shi mujalladi na 2 hadisi na 439, Al-Hakim ya kawo shi mujalladi na 4 hadisi na 293. Wa qala Abu Hurairah radiyallahu anhu, Abu Hurairah shi ma ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance wannan ada ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idza atasa, duk lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya atishawa, wada'a yadahu aw thawbahu ala fihi wa khafada biha sautahu. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya atishawa, yana sa hannun shi ya rufe bakin shi, ko kuma idan yana da wani tufa, ko kaman ka ce hankaci ko kuma rigar shi, sai ya rufe saboda muryar ta fito, kar ya tsorata wanda suke wajen. Saboda haka ya kamata mu kiyaye, ba ladabi ba ne kawai ka zo ka wage baki ka ɗaga kai a cikin mutane, kowa ya firgita. Saboda musulunci ba a so musulmi ya firgita musulmi. Abu na uku daga cikin haƙoƙin musulmai akan musulmai shine an ya'udahu idza marida wa yad'u lahu bishifa'i, liqaulihi sallallahu alaihi wasallam: haqqul muslimi 'ala al muslimi khamsun, raddu salam wa iyadatu al marid wa itba'u al janaiz wa ijabatu ad-da'wa wa tashmitu al atis. Hakkin musulmi akan musulmi na uku shine duk lokacin da ka samu labari ko ka sani cewa ga wani musulmi ba shi da lafiya, to hakkin shi ne a kanka ka je ka duba shi. Idan ka je duba shi kuma, ba wai kawai ka kai mai ayaba da lemu ba, a'a, ka mai addu'a, Allah ya tada kafaɗin shi, Allah ya ba shi lafiya, in ji manzo Allah sallallahu. Saboda manzo Allah sallallahu ya ce mana akwai wasu haƙoƙin musulmi akan musulmi guda biyar. Na ɗaya ya ce raddu salam, mun yi magana a kai, amsa sallama, mayarwa. Na biyu iyadatul marid, mahallin shahid da muke magana kenan, duba mara lafiya. To shi ma wannan wani babi ne mai zaman kanshi. Idan ka ji falala da ladan da yake cikin dubiyan mara lafiya, wallahi sai ka ji kai da ma duk garin nan ma kowa ba shi da lafiya, kai ne mai lafiyan ma, ka ta zagawa kai kana duba su, saboda falalan da yake ciki da irin roman da yake ciki da kuma ladan da mutum zai samu da aljannar da Allah ya tanadar ma mai zuwa duba mara lafiya. To hakkin musulmi ne a duba shi. Daga cikin haƙoƙin musulmi shine idan ka ji yau an yi rasuwa, to inda hali idan ka je aka yi sallar kuma ka raka gawan gidanta. Ba wani abu da za ka yi ma gawan da ya wuce wannan. Sai kuma ijabatu da'awa, lokacin da wani ya gayyace ka saboda wani ni'ima da ya samu ko wata buɗi, maybe mutum Allah ya taimake shi, kamar yanzu da ake yara suna taddace Alƙur'ani, wani yaron shi haddace Alƙur'ani ya shirya walima, ko kuma wani Allah ya bashi dama ya gina sabon gida ko ya gina masallaci ko kuma wani abu makamanci haka dai na ci gaba, sai ya ce maka, "Wani, muna gayyatan ka za mu yi walima, ko muna gayyatan ka abu kaza lokaci kaza." To hakkinka ne inda hali ka amsa wannan gayyatar. In ko ba za ka samu daman gayyata ba, to kar ka yi shiru kawai, dole ka bashi uzuri abin da yasa ba za ka samu daman zuwa ba. Sai na biyar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa tashmitul atis, da kuma wato idan mutum ya atishawa, to sai a yi ce ainihin wato a gaishe shi, a mai wannan addu'an kamar yadda muka yi bayani. Barra bin Azib, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi iyadatil marid wa itba'il janaiz wa tashmitil atis wa ibraril muqsim wa nasril mazlum wa ijabati da'i wa ifsha'is salam. A wannan hadisin Barra bin Azib, wanda hadisin Imam Bukhari ya kawo shi mujalladi na 7 hadisi na 150 daidai, ya ce manzo Allah sallallahu ya umarce mu. Nan ba shawara ake bayarwa ba, ya ce amarana, manzo sallallahu ya umarce mu, dole kenan mu dinga yi. Kuma wannan umarnin yana kaina, yana kanka, har tashi alkiyama wannan umarnin manzo sallallahu yana nan. Ya ce amarana Rasulullahi sallallahu bi iyadatil marid, manzo Allah sallallahu ya umarce mu da zuwa dubiyan marasa lafiya, wa itba'il janaiz, da kuma ainihin wato raka gawa, wanda Allah ya sauke wannan abun yanzu a garin nan, duk da dai abun ya fara sauƙi, amma har yanzu akwai wanda suke da wannan mentality. Yau a ce ga wani ya rasu, sai ga mutum ya kalla mu ne ko su ne.
Su ne shi kenan ba ruwan shi, mu ne sai ya je. Manzo sallam ya ce a je ba, a nan bai ce ka bi jana'izan ku ba wanda sai naku ba ne. Ina fata ana fahimtar saƙon da nake faɗa. To a matsayinmu na ɗaliban ilimi, to duk lokacin da ko wucewa ka zo yi, in dai ba wani uzuri ba ne mai ƙarfi da ya kama ka, idan ka ji an ce ga wata jana'iza za a yi, falalan da yake cikin wannan abin, manzo Allah sallallahu ya faɗa hadisi ya ce duk wanda fa je sallan jana'iza za a ba shi lada daidai da girman dutsen Uhudu. Yanzu ina misali a ce duk wanda ya je, manzo Allah sallallahu ya ba da umarni, hakimi da yake gari ko da gwamnatin da take gari, duk mutumin da aka tabbatar ya je sallan jana'iza a bashi 10,000. Wallahi da safe mutane waya za su dinga yi, wani layi aka yi mutuwa, asibiti asibiti za ga ana zuwa. To amma wanda Allah sassala ya ce girman dutsen Uhudu, wanda suka je umara ko ayin haji sun san me dutsen Uhudu, za a baka lada. Kuma wannan lada a lahira za ka je ka tarar da shi lokacin da ake neman yau malayin fa'u malun wala banun, ladan kawai ake nema a wajen. Ranar da uba da ɗa fa za su zauna suna shari'a gaban Allah fa, kowa kwatan mai yancin shi. To amma muna sakaci da wannan. Wanda kuma ya raka gawan zuwa gidanta, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce za a ninka mai ladan so biyu, kamar dutsen Uhudu so biyu. Amma ka zauna kana cewa ku ne ko su ne. Allah ya kyauta. Sai gaida mara ai wanda ya atisawa, manzo Allah sallallahu alaihi inji Bara bin Azib ya ce manzo Allah sallallahu ya umarce mu shi ma mu gaishe shi. Sai kuma Ibrahim al-Muqsim. Ibrahim al-Muqsim shine manzo Allah sallallahu ya umarce mu duk lokacin da wani yayi rantsuwa akan wani abu, to kai a matsayinka na musulmi, to ka barrantar da wannan rantsuwan, kar ka bari wannan rantsuwan ta kama shi sai yayi wato ainihin wato kafarar rantsuwa. Misali, mutum ne ya ƙudurta a zuciyan shi cewa wallahi wane in baka zo mun tafi waje kaza da kai ba, na rantsi da Allah ba ni ba kai duniya da lahira. Kuma ya faɗe shi yana itikadin abin, ba wai da wasa ba. Ya ce maka in baka zo kun tafi ba, ya yanke zumunci kai da shi. Ka san mentality namu, wani zai ga a ai tun da ya rantse ma wallahi ni na san ba za mu iya rabuwa har abada ba, saboda haka kawai sai ka juya ka tafi, ai sai yayi kafarar rantsuwa. To sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce duk lokacin da irin wannan ta faru, a matsayinka na musulmi haƙƙinka ka barantar da shi kar yayi kafarar nan. Kawai shine wane ka kiyaye da Allah, a daina magana ana irin wannan itiqadin ana rantsuwa akan abu, amma yanzu ni saboda kafarar nan kar ka yi, saboda mu je kawai ba komai zan raka ka. To wannan hakki ne, ka duba sai ka kuɓutar da shi kar yayi wato ainihin kafara, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa nasril mazlum, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu she daga cikin wurin shine ka taimaki wanda aka zalunta. Duk mutumin da kaga ana zalunta shi, kana da iko da dama da ƙarfin da zaka iya taimakon shi, to ka taimake shi, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ijabati da'i, wanda ya gayyace ka ka amsa. Wa isha'i salam, manzo Allah sallallahu ya umarce mu da mu dinga yada sallama. Wa liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa a wani hadisin daban ya ce udul marida wa atmi'ul ja'i wa kufful ani ay al-asir. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce udul marida, ku yi dubiya, ku duba marasa lafiya, wa at'imul ja'i, duk wanda kuka same shi yana fama da yunwa yana neman abinci, to ku ciyar da shi, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fukkul ani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kuɓutar da wanda aka kama su. Yau ka sani akwai wani bawan Allah maybe an mai sharri ne ko kuma halin rayuwa bashi ne yasa aka kai shi kotu har aka kai shi prison. To idan kuna da dama kuna da hali irin wayannan, a ji a kubuto da su, a fito da su daga wannan wajen, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma wani mutum da ya wani laifi aka ce sai an biya wani kuɗi kamar beli kenan a station, kuma kun sani ba wai halin shi ba ne yin irin wayannan abubuwan, to yana da kyau hakki ne nashi a su ƙoƙari a je a fito da shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani hadisin na Aisha radiyallahu anha take cewa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana ya'udu ba'da ahlihi fayamsahu bi yadihi al-yumna wa yaqul allahumma rabban nas adhhib al-ba'sa ishfi anta shafi la shifa illa shifa'uk shifa'an la yughadiru saqama. Injina na Aisha uwar mu'minai, uwata uwarka, wadda wanda ya yadda cewa shi ita matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, take cewa kana ya'udu ba'da ahlihi, al-istimrar kenan. Manzo Allah sallallahu ya kasance yana duba wasu daga cikin ɓangaren iyalan shi idan ba su da lafiya, fa yamsahu bi yadihi al-yumna, idan ya je wajen mara lafiya, yanda manzo Allah sallallahu yake yi, yakan daura hannun shi na dama a inda yake ma mutum ciwo. Idan kai ne yake ciwo sai manzo Allah ya sa hannun shi na dama akan, idan ciki ne, in kafa ne, duk da yake ciwon dai Amma mu kiyaye, in misali ka je gaida wata mace, in ba muharramar ka bace, yarka ce an ce manzo Allah yana ɗaura hannu, ko budurwarka tana kwance ka ce a to ai na zo gaishe ta an ce annabi yana, a'a, kalla, ka fahimci abin. Shi wanda Allah an ce ba da ahlihi fa, wani sashin iyalan shi. To kai ma wanda ya zama to halal ne ka taba sun, sai ka taba. Kar ka je asibiti ko mutum yana zaune yana kallon matar shi ba lafiya, ka ce a mu ai ɗaliban ilimi ne, an ce mana manzo Allah, ka je ka ce za ka taba matar shi, sai ai samu rikici, sai ga an nemi wani gado kai ma an kwantar da kai a wajen. Allah ya kiyaye. To manzo sallam idan ya daura hannun shi na dama sai ya addu'a, sai ya ce Allahumma rabban nas, ya Ubangiji kai ne ubangijin mutane, azhibil ba'sa, ka tafiyar da wannan cutan, ishfi anta shafi, ka ba da lafiya, kai ne mai ba da lafiya, ba wanda zai iya ba da lafiya sai kai, lafiyar taka ce. Shifa Allah yughadiru saqama wa anta shafi, ko la shifa illa shifa, ba wani waraka sai warakar ka ya Allah. Shifa Allah yughadiru saqama. Kuma Allah idan ka so, idan ka ba da ta ba da lafiyar, kai kana ba da lafiya ce wacce ba ta barin ma alaman wani ya taɓa rashin lafiya. To Allah ka ba wani. A an je wajen Malam Bello, an je wajen Malam Hassan, an je Jude, an je ina ne, duk masu magani an je, an ce ma wani ma an gama test an ce wallahi mu fa duk iya test da muka gani lafiyar shi kalau, ba mu ga wani ciwo ba. To ku sun ku ta karanta mai addu'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na huɗu, wa an yashhada janazatahu idza mata. Daga cikin haƙƙin musulmi shine idan musulmi ya rasu a bi jana'izar shi, liqauli sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka yi bayani hadisin da ya gabata. Na biyar, an ya barra qasamahu idza aqsama alaihi fi shay'in. To idan mutum ya rantsuwa kamar yadda muka yi magana, sai ka barrantar da shi daga yin kafara wannan rantsuwan. Allah sallallahu ya kwadaitar da wannan. Na shida, an yatsaha lahu idan tansahu, an yansaha lahu idan tansahu. Lokacin da dan uwanka musulmi ya nemi ka mai nasiha akan abin da ya zamanto ko shi ya san kanshi akwai wani abu da yake yi ba daidai ba, kai kuma yana kyautata maka zato, kana da ilimin addini akan abin, sai ya zo ya ce maka wane da Allah ka mun nasiha. Kun san wannan haka sahabbai suke yi. Sahabi zai zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zai ce ya Rasulullah, ka gaya min wani abu ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu, na riƙe su ni shikenan na tsira. To mu ma haka muna yi ga malaman mu. Kuma wannan al'adan ma malamai kenan magabata. Idan malami ya kai ma dan uwan malam, to mun zo zai tafi ba, sai ce to ka mun nasiha. Gashi kuna ganin shi ba mamaki babban malami ne, yana hawa manabir sosai a ƙasa, in ka je ko ina an san shi, amma zai je wajen ɗalibin shi ma wata ranar ya kai mai ziyara, in ya tashi tafiya sai ce wani ka mun nasiha. To dole ne kai a kanka da aka ce kai nasihan nan, to dole ne kai nasiha. To ƙarƙashin wannan shi yasa mu ma da aka ce yau mu zo nan, dole yasa muka zo, saboda muna amsa maganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu ya faɗa a hadisi inda yake cewa idza stansaha ahadukum akahu falyansah lah. Manzo Allah sallallahu ya ce duk lokacin da dan uwanku ya nemi ku mai nasiha, to lalle wajibin ku ne ku mai nasihan nan. Imam Bukhari ya kawo shi mujalladi na 3 hadisi na 49. Wa qawlu sallallahu alaihi wasallam, a wani faɗin kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya ce addinu an-nasiha. Gaba ɗaya shi addinin musuluncin ma da muke ikirarin muna yin addinin musulunci, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce to nasiha ita ce addini. Wasu ila aka tambayi manzo Allah sallallahu liman, sai ya ce lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimin wa ammatihim. To nasihar nan bata bar kowa ba. Kuma kar dan wanke cewa ne yi min nasiha ka ce a nasiha sai su Dr. Gwani ai. A kai ma a fata matakin da ya nemi ka mai nasiha, kai ma Dr. Gwanin ne, kai ma dole ka mai nasiha. Ai Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani da ya tashi, walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. To ko cin mutum kai wane ya ce wane ka mun nasiha, ka ce ka ji tsoron Allah, ka mai nasiha. Kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya kira shi, Allah sai da kun san kowa ya san tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tun yana yaro shi aka zo aka mai operation daga shugaban likitoci, malaika Jibril ya zo ya fede shi, ya cire duk wani abin da zai iya zama mai damuwa, saboda shirin za a mashi annabta kuma khatamul mursalin ko. Amma Allah bayan wannan gatar da ya mai, Allah ya kare shi ko ta ko ina, ya zaba mai abokanai na gari da mata na gari. Amma Allah ya kira shi a cikin Alƙur'ani ya ce ya ayyuhan nabiyyu, kaman ka ce an ce mai ya ayyuhan nabiyyu, sai da ya jiyo sai Allah ya ce ittaqillah, ka ji tsoron Allah. To kai waye idan an ce ma ka ji tsoron Allah ka ce kamar ni za a ce mun ji tsoron Allah?
Kai waye inda za a ce ma annabi ya ji tsoron Allah? To ai kai sai ka gode, kai ma nasihar da Allah ya ma annabi, kai yau ka samu wani kai ma ya maka irin wannan nasihar. Allah ya samu dace. To wannan kenan. Addinin Musulunci shi gaba ɗayan shi addini ne da ya ƙunshi wato nasiha ma junanmu. Abu na bakwai, an yuhibba lahu ma yuhibbu li nafsihi. Daga cikin hakkin musulmi shine musulmi ya so ma dan uwan shi musulmi abin da yake so ma kanshi. Wa yakrahu lahu wa yakraha lahu ma yakrahu li nafsihi. Kuma duk abin da kake kima kanka, to ka kima wani musulmi. Li qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya faɗa mana cikin hadisi ingantacce, yace: la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi wa yakrahu lahu ma yakraha li nafsihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace imanin ɗayan ku baya cika ka zama cikakken mumini hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, har sai mutum ya so ma dan uwan shi abin da yake so ma kanshi, kuma ya kima dan uwan shi abin da yake kima kanshi. Amma ba kamar yanzu ba, mu muna da wata karin magana ko magana a Hausa, sai ka ji Bahaushe ya ce idan jifa ya wuce kanka to ya faɗa kan uban kowa. To baka sani ba, ba mamaki gyati makka ce a gaba ai, tunda kai ya wuce kanka, kaga ya faɗa kan gyati makka, oho, abin ya koma gidanku kenan. To ya kamata mu cire wannan al'ada, wannan karin magana ba ta yi ba, ko wannan salon magana ba ta yi ba, mu ɗauki ta Musulunci. Shine duk abin da zaka so ma kanka, to ka so ma wani ɗan uwanka musulmi. Ya tabbata an ce Sayyidina Umar radiyallahu anhu, shi idan yana da wata buƙata tashi, yana son wani abu wajen Allah, sai ya zaga cikin garin Madina har sai ya samu mai irin wannan damuwar, mai irin wannan buƙatar. Idan ya zo sai ya koma ya je yana roƙon Allah, Allah, wane ɗan wane yana da buƙata kaza, Allah ina roƙonka ka biya mai buƙatar shi. Ko wane ɗan wane yana neman tsarinka akan abu kaza, Allah ka biya mai buƙatar shi, ka tsare shi daga abu kaza. Saboda a lokacin da kake ma ɗan uwanka musulmi addu'a bi zaharil ghaib, ba tare da ya sani ba, a lokacin shi kuma Allah subhanahu wataala, tunda shi ya san alimul ghaibi ne dama, shi kuma sai ya wakilta wani mala'ika ya zo inda kake. A duk lokacin da ka ce Allah, wane na da buƙatar kaza, Allah ka biya mai, sai shi kuma mala'ikar Allah ya wakilta shi ce to Allah, shi ma wanan shi ma ka biya mai irin wannan buƙatar. To sai Sayyidina Umar da ya samu wannan formular da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi, kawai sai ya zamanto shi idan yana da damuwa ma bai cika ma zuwa ya ce Allah, Umar dan Khaddabi ba, a'a, sai ya duba, Allah, ga wane dan wane buƙata kaza. A lokacin da yake roƙa ba dole ba ne shi a amsa ta Umar, amma mala'ika dama su ai al'amarin Allah kun fa kunne shi yasa su yi la yasuna Allah ma amarahum ko wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah ne ce je ka in wane addu'a kai ma ka mai, to automatically addu'a mala'ika ai karɓaɓɓiya ce. To kaga shi Umar yana da garanti tashin shi an karɓa kenan insha Allah. To Allah ba mu ikon kiyaye wa'annan abubuwan. Abu na takwas shine an yansurahu wala yakhdhulahu fi ayi mawtinin ihtaja fihi ila nasrihi. A duk lokacin da ɗan uwa musulmi ya nemi ka taimake shi ko ka agaza mai akan abin da zai yi nasara, to hakkin shi ne ka ba shi wannan taimakon kuma ka ba shi gudunmawa. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa hadisi ingantacce, yace unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka musulmi zaliman, in shi ne ma zai yi cutan ka taimake shi, idan kuma shi za a cuta ka taimake shi. Sai bayanin sai masahabbai nauyi. To mutum zai yi zalunci, an ce ka taimake shi. To kun san daɗin makarantar manzo Allah sallallahu, su sahabbai daga sun ji an faɗa abu ba sa bari a tashi a ji ta kai ka gane, a'a, ga wanda ake saukar da wahayi shi ya faɗa, a take a tambaye shi. Sai suka yi tambaya, wasu ila sallallahu alaihi wasallam an kaifiyati nasrihi wa huwa zalim. Sai suka ce ya Rasulullah, wanda zai zalunci, to yaya kuma za mu taimake shi? To ai an ce mun yanzu ƙarfe 7:50, saura minti nawa kenan? Ok, saura minti 10. To khair. Sai suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya za mu taimaki kuma wanda zai zalunci? Faqala, sai farin jakada sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'khudhu fawqa yadayhi, bi ma'ana tahjizuhu 'ani dhulmi wa tahulu bainahu wa bain fi'lihi, fadhalika nasruka lahu. Shine shi wanda zai zaluncin sai ka kama hannun shi ga barin yin wannan zalunci, kar ka bar shi yayi zalunci, to shine ka taimake shi.
Misali, mutum ne ka zo ka gan shi ya kama katangan gidan wani zai dira ya mai ta'adi, kaga ai zai je zalunci ne. Ba wai ka ce a to bari ka kawo tsani ka taimake shi ka sa mai ya dira ba ne, ko kuma ka zo ka jingina bayan ka ya taka ya kama dan ya kasa tsallan. A'a, sai ka kira shi ko ka mai magana, kai ko ihun barawo barawo ka yi, ka taimake shi kada ya zalunci. To shine manzo Allah sallallahu alaihi yake magana, duk wanda kaga zai zalunci shi ma ka mai nasiha ko ka ja hankalin shi kar yayi. Saboda wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi ya ce al muslimu akhul muslim la yadhlimuhu wa la yakhdhuluhu wa la yahqiruhu. Al musulmi dan uwan musulmi ne, kada ya zalunce shi, kada ya wato ya forsaking din shi, wato yakhdhuluhu, kar ka bar shi wato sakaka, ka bar shi ya je ya cutu, wala ya haƙiru, kuma kada kai ma ka yafuce shi ko ka zage shi ko ka mai wani abu makamancin wannan. Wa qawlu sallallahu alaihi wasallam, wa qawli sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi yake faɗa wani hadisi ya ce ma min ri'in muslimin yansuru musliman fi mawdi'in yuntahaku fihi irduhu wa tustahallu fihi hurmatu illa nasarahu Allah fi mawdi'in yuhibbu fihi nasrahu. Wa ma min imri'in khadhala musliman fi mawdi'in tuntahaku fihi hurmatuhu illa khadhala Allah fi mawdi'in yuhibbu fihi nasruhu. Ma'anar hadisin nan, manzo Allah sallallahu ya ce ba wani musulmi da zai taimaki wani musulmi a lokaci ko wurin da wannan musulmin za a keta hakkin shi, za a ci mutuncin shi, sai ka zo ka taimake shi ba a yi wannan abun ba, illa face Allah Ubangiji ta'ala kai ma sai ya taimake ka a lokacin da kai ma ka shiga wani hali kake neman taimakon Ubangiji ta'ala, sai Allah ya zo ya sa ba yanda za a ci mutuncinka ko a keta huruminka. Amma kuma manzo Allah sallallahu ya ce duk kuma musulmin da ya tozarta wani musulmi a wajen da ya kamata a kiyaye mai hakkin shi, a kare mutuncin shi, kai sai ka tozarta shi ko ka taimaka aka tozarta shi, illa khadalahu Allah, shi ma face sai Allah ya tozarta wannan wanda ya tozartan fi mawdu'in yuhibbu fihi nasruhu, a wajen da shi kuma yake buƙatar taimakon Allah. Kai ma ka samu kanka a wani yanayi, sai Allah ya saka ma wanda ka tozarta shi ma ka ci mutuncin shi, kai ma sai Allah ya barka a ci mutuncinka a ko ina. Amma in ka taimake shi, sai Allah ya turo inda zai kai ma ya taimake ka. Wa qawli sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi ya ce man radda an irdi akhihi radda Allahu an wajhihi nar fi yawm al-qiyamah. Duk wanda ya tsaya ya kare mutunci da darajan wani dan uwan shi musulmi, to shi ma Allah zai kau da fuskan shi gabarin shiga wuta ranar tashi alkiyama. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Abu na tara, Allah ya masahu bi su'in aw yanaluhu bi makruhin. Kada ka shafi dan uwanka musulmi da abun cutarwa ko kuma ka cutar da shi da abin da baya so. Wannan kuma manzo Allah sallallahu ya ce a hadisi ingantacce, ya ce da Imam Muslim ya kawo shi hadisi na 15, ya ce kullul muslimi alal muslimi haramun. Gaba ɗaya shi musulmi akan wani ɗan uwan shi musulmi, wato Allah ya sa akwai alfarma a ciki. Alfarma ne dukkan yadda muke zaune a nan, alfarmarka ce gaba ɗaya akan kowane musulmi da yake nan don da baya nan, shine damuhu wa irduhu wa maluhu. Jininka alfarma ce. Manzo sallam ya ce kada ka kuskura haka kawai babu gaira ba dalili ka zubar da jinin musulmi, ka keta alfarmashi. Kada ka kuskura ka taɓa dukiyar musulmi akan hakkin da bai dace ba, ka keta alfarmashi. Kada ka kuskura ka ci mutuncin musulmi akan abin da bai dace ba, in kai haka ka keta alfarmashi. Allah ya ba mu ikon kiyaye alfarmar yan uwanmu. A wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa la yahillu li muslimin an yurawwi'a musliman. Bai kamata ga wani musulmi ya tsorata wani musulmi ba. Abin da muke, ka zo ka laɓe a gefen ƙofa, wani ya zo wucewa ka firgita shi. Manzo Allah sallallahu ya ce wannan ba daidai ba ne kuma bai halatta ba. Wani hadisin manzo sallallahu yake cewa la yuhillu li muslimin an yushira ila akhihi bi nadratin tu'dhihi. Kai bai ma halatta ga musulmi ya kalli dan uwan shi musulmi da wani kallo wanda zai cutar da shi ba. Mutum ya zo ka murtuke fuska, ka ƙi yin fara'a, ko kuma ana abu kai abin da zai sa zuciyar shi ta sosu, ya gane kama ko wani damuwa. To manzo sallam ya hana haka. Allah ya ba mu ikon kiyayewa, wannan ya ba mu ikon kiyayewa wayannan abubuwa. Abu na 10, bari mun faɗi na 10 sai mu tsaya, shine an ya tawada lahu wala ya takabbara alaihi wa alla yuqimahu fi min majlisihi almubahu liyajlisa fihi.
Manzo sallam ya ce hakkin musulmi akan musulmi shine dole ka zamanto akwai tawadu tsakaninka da musulmi. We have to be very humble to each other. Mu girmama junanmu, mu mutunta juna. Ya ce wala ya takabbara alaihi, kada kuma mu zamanto masu girman kai ma junanmu saboda wani falala da Allah ya baka a duniya akan wani, kana kallo kai ka samu wannan falalar, zai zamanto kuma ka samu girman kai. To wannan manzon sallam ya hana, ba daidai ba ne. Wala wa Allah yuqimahu min majlisihi, kuma kada ka tashi dan uwanka musulmi a wajen zaman shi. Masalan yanzu yadda muke zaune a masallacin nan, sai wani ya zo, maybe yana ganin shi su ne 'yan kwamitin masallaci, bayan waje ya cika za ta da sallah, ya kekketa mutane, wane kai koma baya. To wannan manzon sallam ya hana. Dan kwamiti, in kana son sahun gaba ka zo da wuri, shine maganar gaskiya. Manzon sallam ya hana, Allah ma da kanshi ya hana. To duk mu kiyaye waɗannan abubuwa. Liqaulihi ta'ala, to ga inda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ce wala tusair khaddaka lin-nasi wala tamshi fil ardi maraha inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Suratul Luqman aya ta 18. Allah ya ce wala tusair khaddaka lin-nas, kada ka juya ma mutane fuska da alfahari. Kai kana ganin kai ne, ko kuke damawa da ku gwamnati take yi, a abubuwan kasuwa ku ne yanzu kasuwar, a unguwanku kai ne dan gidan mai anguwa, a duk irin wannan abubuwan alfaharin banzan wanda in ka mutu ba wanda za a haɗa kai ka da shi. A duniya ka same su kuma a duniya za ka bar su. In ma an barka ka bar sun kenan. Dama ɗayan biyu ne, ko su tafi su barka ko ka tafi ka bar su, dole dai sai an yi ɗaya. To amma shine Allah yake cewa kada ka juya ma mutane fuska da alfahari, wala tamshi fil ardi maraha, kada kuma ka dinga tafiya a bayan doron ƙasa da gadara da tinƙaho da alfahari da girman kai. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Ubangiji ta'ala baya son dukkan wani mai girman kai mai alfahari. Wa liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi yake faɗa a cikin hadisi yake cewa inna Allah ta'ala auha ilayya an tawada'u hatta la yafkhara ahadun ala ahadin. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce Allah ya mun wahayi cewa an tawada'u hatta la yafkhara ahadun ala ahadin. Ku yi tawadu, ku kaskantar da kanku, ku kankantar da kai cewa ko yau ku kankantar. Na taɓa rubuta kaskantarwa, wani ya ce a ai kaskantarwa kaman zilli kenan, ka mai da kanka ƙasa. To ku kankantar da kanku, kada dai a yi alfahari, kada a nuna kai ka kai ko kana da wata ni'ima da Allah ya ma kana wani gadara da ita. Manzo Allah sallallahu ya ce kada kowa ya ma dan uwan shi alfahari. Wannan hadisin Abu Dawud ya kawo shi hadisi 4895. A wani hadisin kuma manzo Allah sallallahu ya ce ma tawada'a ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah. Babu wani mutum ƙwaya ɗaya da yayi tawadu'u dan Allah face wallahi sai Allah ya daga darajar shi a fuskan mutane. A cikin malamai, ba zan kama suna ba, amma a cikin malaman da suke zuwa zauna a wannan majalisin akwai malamin da yanzu la fakhar, wallahi ina faɗan daga zuciyata, a abin da ni na sani, ni a irin na hukuncin, in ka ci min kawo mutumin da ya san Allah yake kuma wato ainihin tawadu'u, wanda ba za ka gama mu'amala in ban ce maka wane ba ne, ba ka ma san shi wane ba ne a harkar ilimi, a harkar addini, a harkar mu'amala, a harkar kai, ba ma mata ɗaya ba ce da shi, shi ya mafi ƙarfin mata ɗaya, amma ba an gaya ma ba za ka gane ba. Wallahi akwai ɗaya daga cikin malaman da suke zama a nan, ni zan ce maka a garin nan ni ban da na bin shi wallahi ƙarshen tawadu. Kuma kullum Allah ya sani, a mutanen da muke hira da su ina gaya musu Allah ya ba mu ikon kwatanta hali irin na wani, saboda practically shi in ka kalli abubuwan shi na rayuwa ka san wannan ba wai dan mutane ke ba, dan Allah yake yi. Ba girman kai, ba ɗagawa, ba kai lift. Wani lokacin yana tafiya in ka ce za ka mai lift, wallahi ba zai hau ba, zai ta maka wani an ɗiya ɗan nan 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 zan je haka, kuma ƙarshen ta tafiyar doguwa ce. Shi a tunanin shi kar ya takura maka, kuma malami ne, in zai gaishe ka shi ke ƙoƙarin sunkuyawa ya gaishe ka. To ya kamata ya zamanto malaman da suke karantar da mu ba wai kawai mu dinga ɗabi'antuwa da halayensu. Abinda sahabbai suka yi kenan suka ci nasara.
Duk abin da manzo Allah sallallahu yake yi suna kwaikwayo. Abdullahi ibn Abbasin, ko in ba na manta ba, ake maganan duk wani step da manzo Allah sallallahu ya taka ko yayi, shi in ya gani shi ma sai yayi. Akwai wajen da lokacin da manzo sallallahu yake raye, bishiya ce wajen shiga Madina ta yi crossing hanyar da ake shiga. In manzo Allah sallallahu yana kan abin hawa, idan ya zo wucewa sai ya dan tsuguna saboda kar bishiyan ta taba shi. To bayan ma an zo wajen ya zama gari, an sare bishiyan, sahabi mai daraja ya kiyaye daidai wannan location din. Duk ran da ya zo wucewa, ba bishiyan ba komai, amma sai ya sunkuya ya wuce. Lokacin shi ma nashi sahabban suke tambayin shi, suka ce, "Ha akaramakallahu, wajen nan haka ko fili, amma mun ka zo sai muga ka ɗanyi haka ka wuce." Ya ce, "Ai wannan abun haka manzo Allah sassa yana raye, kullun ya zo na ko ta bishiya sai ya sunkuya, to yanzu shi yasa muke sunkuyawa." An ce manzo Allah sallallahu akwai inda tafiya yake yi a matsayin shi na dan adam, buƙatar rayuwa ta kama shi zai yi bawali. Manzo Allah sallallahu ana zuwa wani waje ya sauka, ya je wani waje ya bawali. Abdullahi ibn Abbas ya kiyaye wannan wajen. Duk ran da ya biyo ta wajen, ko yana ji ko baya ji, sai ya sauka ya je wajen ya tsuguna ya tashi. Kwaikwayon waye? Manzo sallallahu. Haka soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi kenan ai. Ka yi kwaikwayon me yayi. To shi yasa malaman mu ma muka ga wanda suke ƙoƙarin kwatanta abubuwan da manzo sallallahu ya karantar, sai mu ma mu ji muna ƙara son su, ko ba abin da za su ce mana ba za mu yi ba. To wannan na gaya muku, amma dai saƙon ya isa, kowa ya san wa nake nufi. Allah ya saka mai da alkhairi. Daga ƙarshe Allah ya ce duk wanda ya yi tawadu'u domin Allah, to wallahi sai Allah ya ɗaga darajar shi. Akwai mutanen da sun sa majalisin karatu, malamai ne, duniya ma ta yadda malamai ne, amma saboda ba ikhlasi a cikin al'amuransu, majalisan sun mutu, ɗaliban sun daina zuwa, sun koma bulayi kawai a titi. Ko muna ganin su sai aukin sa rawani da sa babbar riga. Amma akwai wanda kuma da yake dan Allah suke yi. Yanzu ka duba masallacin nan yau, ba a ce fa dakta ba zai zo ba fa, ba wanda ya sanar cewa ɗalibin dakta ne zai zo wajen na, ma ka duba masallacin an cika. To duk wanda ya yi dan Allah, wallahi haka zai ga sakayyen shi. Allah ya ba mu ikon yi dan shi. Walamma urifa anhu sallallahu alaihi wasallam min tawadu'ihi likulli muslimin wa huwa sayyidul mursalin, wa min annahu kana la ya'nafu wa la yatakabbaru an yamshi ma al-armalati wal miskin wa yaqdi hajatahuma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kowa ya sani, duk duniya ba a taɓa yin kaman shi ba, kuma ba za a yi kaman shi ba. Sallallahu alaihi wasallam shine abin alfaharinmu, wanda aljanna ma ba za a buɗe ta ba sai ya zo. Wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futihat. Allah ya ce waɗanda suka yi kafirci, suka yi zalunci, idan aka jefa wutar jahannama tana nan a wage ne a buɗe. Hatta idza ja'uha futihat, a buɗe take. Amma aljanna fa sai Allah ya ce wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idza ja'uha, sai aka ce mai wa futihat, sai akwai wawun. Idan aka zo ma za a zo dandazon al'ummar duniya tun daga na farkon sa na ƙarshen su. Duk wanda ya sa'a ya tsallake siraɗi bai shiga wutan jahannama ba, to idan fa aka zo aljanna ma a kulle za a zo ganta sealed. Sallallahu alaihi wasallam, shugaban al'umma, commander in chief. Ai ba armed forces ba ne, ai shi nashi da yawa. Commander in chief of the manzanni forces, commander in chief of the annabawa forces, commander in chief of the sahabbai forces, commander in chief of Ahlul Bait forces, commander in chief, haka haka haka, sai ka gaji da faɗa mai. To sai ya zo, ko da ma dai ya nema dai, sai ka jira shi sai ya zo. Sallallahu alaihi wasallam. Idan ya zo tukunna za a buɗe ya fara shiga, sai kuma ya ja tawagar shi su shiga. Malam ya ce Allahumma ja'alna minhum. Ba amin ba ne fa, sai an yi aiki. Innal ladina amanu wa amilu salihati, sai an yi aiki. To Allah ya ba mu ikon aikin. To wannan fa wanda duk aka mai wannan gatan, wanda lokacin da fa mala'ikan mutuwa ya zo sai da ya tambaye shi, a ɗauki ranka ya Rasulullah ko kuma yaya, ka shirya ko kuma je a sake dawowa bayan wani lokaci? Wanda inda mu ne, Annabi Musa lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo mai a siffa ya ce mai ya zo ɗaukar ran shi, athar ya zo cewa da ya mara mala'ikan mutuwan sai da idan shi ya fita.
Ba wanda yake son mutuwa. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Annama manzo Allah sallallahu ana zuwa ya ce a ba wani ba ɗauka kawai, ai lokaci ne yayi. To amma duk da wannan darajar da Allah ya mai, yanzu baya duniya, amma yana da followers ba su gan shi ba, ba su ga wanda ya gan shi ba, ba su ga wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ga wanda ya gan shi ba. Iyakaci saƙon shi kawai ya bar mana da kuma littafin Allah subhanahu wata'ala da kuma ƙoƙarin da malamai magabata suka yi tattara hadisan shi ingantattu da ware mana waɗanda ba su da inganci. Amma yanzu haka yana da aƙalla a duniyar da akwai mutane biliyan 7, yana da sama da biliyan 1 da wajen miliyan 700 sun yadda mabiyan shi ne, ba su taɓa ganin shi ba. Duk duniya babu mai wannan abu. Kai, kafiri ne ya ce inda manzon sallam yanzu yana raye, a zo a kawo mai kofin shayi haka, a kawo duk damoyin da suke faɗin duniyan nan wanda United Nations sun je sun zauna kaza kaza. Wallahi kafiri ya ce wallahi kafin ya gama shan tin ya gama solving damuwar duniya gaba ɗaya. Sallallahu alaihi wasallam. Kafiri fa yake ba da wannan testimony ga manzon Allah sallallahu. Amma kana nan kana kiran kanka musulmi, amma ba ka jin an taɓa manzon Allah ka ji abin ya taɓa ka, ba ka ƙoƙarin kwaikwayo da shi, sai ma izgili da masu koyi da manzon sallam. To wannan mutumin, annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, duk da wannan matsayin da Allah ya bashi, shine malam yake cewa shi ya zamanto wato mai tawadu'u ne, ba shi da girman kai, kuma yakan shiga cikin lamuran zaurawa da miskinai. A lokacin da yake raye, in aka ce ga wancan mijinta ya rasu, ko wani yatim ne, maraya ne ko miskini, manzon sallam yana cikin lamuransu, ba shi da girman kai, ya je biya musu bukatunsu. Kai, ya tabbata ma manzon sallam ya ce, Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wa ahshurni fi zumratil masakin. Manzon sallam ya ce, ya Allah, ka raya ni tare da miskinai. Allah, idan ka tashi ɗaukar raina, ka ɗauki raina tare da miskinai. Ya Allah, idan ka tashi tayar da ni ranar tashi alƙiyama, ka tashe ni a cikin dandazon al'ummar miskinai. Wanda yau fa lokacin da yake raye, inda ya ce a mayar mai da dutsen Uhud kuɗi zinare, duk Allah zai mai. Inda ya so, sabon shi da duk ba za su yi yaƙuƙan nan da aka yi ba. Kawai zai roƙi Allah tura mala'iku su gama da gari kaza ne ya kafa daula. Amma haka ake zuwa da shi a yi duk wayannan abubuwan. Kuma manzo Allah sallallahu yake faɗa, la yuqimanna ahadukum rajulan fi majlisihi thumma yajlisu fihi walakin tawassa'u wa tafassahu. Manzo sallam ya ce idan muka zo waje da Allah, kada kowa ya ringa tashin wani a wajen zaman shi. Abin da ake buƙata a wajenmu shine a bubbuɗa, a ba wa kowa, inda akwai inda za a yi ka buɗa ma wani ya samu wajen zama, ka buɗa mai. To wannan za a yi haƙuri, kun san abin na gaya muku ba shiri ba ne cikakke, mun zo ne kawai mu gabatar da iya abin da ya sawwaƙa. To abubuwan da guda 22, amma Allah ya ba mu ikon mun faɗi 10, Allah ya sanya albarka a cikinsu. Inda muka yi tuntuɓe kuma wannan dama shaiɗan, kun san duk lokacin da aka zo ake alkhairi sai shaiɗan ya zo, to Allah ya cire shi daga jinku, ya yafe mana kurakuran da muka yi. Inda kuma muka yi daidai, wannan to falala ce ta Ubangiji ta'ala, shi ya ga dama ya so a faɗa abin da ya dace, Allah ya ba mu ladan shi. Muna roƙon Allah ya sanya albarka a rayuwarmu, abubuwan da muka sa a gaba na yau da gobe Allah ya sa musu albarka, abubuwan da muke tsoro Allah ya kare mu, Allah ya ba mu ikon kiyaye haƙoƙin junanmu baki ɗaya. Yadda muke haɗuwa domin sauraron karatuttuka daga bakin malumanmu, Allah ya sanya albarka a ciki, ya sa mana ikhlasi a ciki, ya ba mu ikon aiki da abubuwan da suke karantar da mu, ya haɗa mu da mu da su a Darus Salam. Yan uwanmu da ba su da lafiya da iyayenmu waɗanda suke kwance a asibitoci, Allah ka ba su lafiya. Muna tawassuli da wannan zama da muka yi, Allah lafiyar taka ce, Allah ka ba su lafiya. Allah muna roƙon ka, yan uwanmu da kuma suke kwance a gidaje da cututtukan, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suke yawo da cututtukan a jikinsu su ma Allah ka ba su lafiya. Akwai wanda halin yau suna da cututtukan ma ba su sani ba, sai dai ka ji an ce wane yana tsaye faɗi ya rasu, wance tana tsaye ta faɗi ta rasu, wane ya yi sujjada ya tafi. To duk wayannan abubuwa Allah kawo mana sauƙin su. Ƙasar mu muna roƙon Allah ya kawo mana zaman lafiya. Yanda abubuwa suka taɓarɓare economically, security wise da sauransu, Allah ba dan halin mu ba, Allah muna roƙonka, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Allah ka tausaya mana, ka kawo mana ƙarshen wannan abubuwa da suke faruwa.
Mutanen da suke sace-sacen mutane ban in masu shiryuwa ne, Allah ka shirye su. In ba masu shiryuwa ba ne kuma, Allah kai ka san da za ka yi da su. Allah ka kare mu daga shiga hannayensu. Allah ka mana tsari daga sharrinsu. Allah, muna roƙonka, wannan unguwa ta Nasarawa, Allah ka ƙara sa mata albarka. Allah ka daidaita samarinta, ka ɗaura su akan hanya da bin sunnar Manzo Allah sallam. Waɗanda ba su da mata, Allah ka ba su ikon yin aure. Matan su ma, Allah ka ba su mazaje na gari. Iyaye da suke da 'yan mata a gaban su, Allah ka yassare musu yadda za su aurar da su. Allah ka taimake mu akan tarbiyyar iyalanmu. Allah ka ba mu ikon yin adalci tsakaninmu. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.